Da aka shiga tsakaninsa da mai gidansa, ko matar da aka shiga tsakaninta da mijinta, ko waye dai aka shiga tsakaninka da wani wanda kai kuma hakan baya maka daɗi, raba ka da wani da aka yi ya zamana kun samu matsala, ko ma yaron kantin da aka raba shi da mai gidansa har ya sallame shi, ko kuma a'a bai sallame shi ba, ƙauna da soyayya da take tsakanin su ta da ya zama an shiga an fita an raba, ko kuma mace da mijinta ita ma an shiga tsakaninta da shi, sawa'an kishiya ko dangin miji ko wata budurwa daga waje wadda take so ta raba ta da shi. Duka dai wannan ana ba abunda baya faruwa a cikin waɗannan. To idan kana facing ɗin ko kina facing ɗin ɗaya daga cikin irin wannan matsalolin, to ga wannan aiki da ake yi wanda insha Allahu tabaraka wa ta'ala idan an yi to za a ga bayan wannan matsala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ƴar uwa, musamman matan aure, to abun mamaki ne ya zama matan da suke yawo a titi, Allah ya shirye mu ya shirye su gaba ɗaya, su zama sun fi ku himma wajen wato neman mazaje ta hanyoyin duk da suka samu dama da opportunity. Saboda haka kema sai kin tashi, kar ki ga mijinki mijinki ne, ai kin riga kin same shi, to kuma kice ai shikenan. A'a, in kika same shi sai kin masa turke kin ɗaure shi. Yawwa, sai kin masa turke kin ɗaure shi. Idan ba haka ba, waɗannan shaiɗanun fitinannun mata, to yanzun nan sai ya zama ke dai sunan matarsa ce, amma komai su ne suke tare da shi, su suke morarsa, su suke cin arzikinsa da shauransu. To don haka sai ki tashi tsaye, bacci ba naki ba ne, tashi tsaye kiyi aiki tuƙuru dan ki wa mijinki turke, ki sa dabaibayi mai ƙarfi ki ɗaure shi, ke zaki kwance shi, ke zaki ɗaure shi. To wannan ba mugunta bace, kawai dai abu ne na a samu a zauna lafiya. To ana tashi da daddare ranar Laraba ƙarfe 12n dare haka, ran Laraba da daddare, kunga daren Alhamis kenan, ana gobe Alhamis. To 12 da daddare na daren nan sai ki tashi. Kai ma da ubangidanka ya kore ka ko kuma ya daina baka wasu damammaki, ƙauna da take tsakanin ku duk ta kau, kai ma tashi a wannan lokacin ƙarfe 12n dare ko 12:30. Abinda zaka karanta shine: ya jami'al mutafarriqaini, ya jami'al mutafarriqaini, ya jami'al mutafarriqaini. Wannan zaka yi ta karantawa sai ka karanta sau 1000, sai kayi addu'a, ka ɗaga hannu kayi addu'a wa Allah, mai gidana wane da aka shiga tsakanin mu, ya Allah ka dawo da ƙaunar mu, ka dawo da mu'amalar mu fiye da da, mai kyau, mai alkhairi, kaza kaza haka. Kema mai gidana da aka shiga tsakanina da shi, Allah ka hore min shi, Allah ka yassare min shi, ka sa masa ƙaunata, wanda suka shiga tsakanin mu ka fitar da su a tsakanin mu, kaza kaza. Duk dai yadda zaki faɗa ki faɗa, kiyi addu'a. To wannan a sati sati zaki dinga yi. Yawwa, a sati sau ɗaya zaki yi. Kin so kiyi sati 7 kina yi, kin so kiyi 10 ko 11, kiga dai result ɗin da aka samu. Eh, insha Allahu tabaraka wa ta'ala kai ma zaka ga result mai kyau, kema zaki ga result mai kyau. Allah ya datar da mu.